Ba a keɓance hukunci na shari'a da al'adan da aka gani na mutane. Ba a keɓancewa. To da wannan ne ya saka a daidai wannan gaban ne muke so za mu yi gyara. Mutumin da ya fito a Adamawa, a wani ƙauye daga cikin, a wani gari daga cikin garuruwa, yake magana akan cewa wai ranar sallah ya halatta matasa su taru da mata, su saka kiɗa, su sha mirinda, su gwangwaje. Dalilinsa shine wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wai manzon Allah yayi haka hadda sahabbai sun yi rawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wannan maganan kafirci ne, kafirci ne wannan maganan. Duk wanda ya ce manzon Allah yayi rawa kafiri ne, kafiri ne wannan, kafiri ne. Saboda haka ya kamata ƙungiyar da yake masalata ta Izala 1 ko Izala 2 su yi bincike a kansa, su zaƙulo shi daga cikin garuruwan da ake da su a ta nan, a zaƙulo wanda ya faɗi wannan maganan, ya janye maganan da ya faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya janye ta. Yawa, babu inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa irin wannan, babu shi ko sahabbansa, babu. Manzon Allah bai taɓa zama ya saurari waƙa ba da kiɗa, wallahi tallahi bai taɓa yi ba. Ya kasa bambance menene ake nufi da suna as-sama'u da al-istima'u. Me al-istima'u? Ka zo wucewa ka tarar da mene, ka tarar da kiɗa ka shiga cikinsa ka wuce, ko kiɗan ya tarar da kai ba tare da mene da bukatarsa kake yi ba. Yana da bambanci da akan ka zauna ka saurari kiɗa ko a sa maka kiɗa kai rawa. Ya jahil. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba zama ya saurari kiɗa ba, bai taba ba. Wama allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Yawa. Saboda haka baya halatta mutum ya zo yayi magana wala takfu ma laysa laka bihi ilm. Ka daina tsayuwa kan abin da baka da ilimi a kansa. Ka daina tsayuwa kan abin da baka da ilimi a kansa. To shine a nan wajen ya kamata ka sani a al'adan mutane, a al'adan mu a ƙasar Hausa, dan ranar sallah ana kaɗe-kaɗe da raye-raye a filin idi, ko kuma ana kaɗe-kaɗe da raye-raye a filin hawan daba, wannan baya halatta mana mu koma muna shan kiɗa muna raye-raye. Zaka ji irin dundufan da mizmari bu'as da ya halatta wanda malamai suke magana a kansa, da ka ji. Kuma shin hukuncin na nan ko hukuncin ya canja da aikin sahabbai, tunda aikin sahabbai shi ake ɗauka ya aiki da shi. Da ka ji. Malai ce wala juzu takhsisu umum bil urfi, baya halatta a keɓance abin da ya zo na bai ɗaya da urfiya, al'ada irin na mutane. Lianna shar'a lam yuda ala al'ada, saboda shari'a ba ajiye ta saboda al'ada ba, wa innama wudi fi qawli ba'd an-nas, iyaka kawai ana ɗaukan wannan ne a cikin maganganun mutane ala hasabil maslaha, akan abin da ya zo akan maslaha, wa fi qawli al-baqina ala ma arada Allahu azza wa jalla, akan sauran maganar mutane kuma da abin da Allah yake so. Wala yaqifu wa zalika la yaqifu ala al'ada, saboda haka akan wannan ba a tsayuwa akan al'ada akan hukuncin musulunci, a ajiye abin da musulunci ya tabbata da shi. An ji wannan? Saboda haka musulunci, a musulunci kiɗa ba addininmu ba ne, a musulunci raye-raye ba addininmu ba ne. Kuma bari mu ji matsaya na malamai akan wannan da maganganu da magabata na ƙwarai suka yi, da matsayin hadisin da ake magana a kansa wanda ya zo a kan wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Da farko, wannan limami wanda ya yi magana akan cewa sahabban annabi wai sun yi rawa a ranar sallah, na farko dai kayi ƙarya wa sahabban annabi. Kazalika kuma da kace manzon Allah ya yi rawa, wannan ka raina manzon Allah, kuma wannan magana da ka faɗa kafirci ne. Saboda abu maganganunka sun ci karo da ayoyin Alkur'ani mai girma, kuma a ciki kai tsaye akwai raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba halatta ka tsaya ka yi magana akan abin da baka da ilimi a kansa.
Wannan kenan. Hadisin da ya zo a Bukhari da Muslim, hadisin Nana Aisha, wanda ya faru, abin da ya faru tsakaninta da babanta a ranar sallah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ba halatta kiɗa da rawa yake yi ba, amma bari za mu karanta ku ji. Hadisi ne gashi nan. Nana Aisha ta ce dakhala Abubakrin, ta ce Abubakar ya shiga zuwa wajenmu, wa indi jariyatani, sai ya same ni akwai wasu matasa yara 'yan mata guda biyu, min jiwari al'ansar, daga cikin kuyangu na 'yan mata a cikin garin Madina. Tuganniyani bima taqawalat al-ansar yawm bu'asin, suna yin rera waƙa da abin da Larabawa na Madina ake raya ake musu waƙoƙi da shi na jarunta da kuma wato ainihin ɗaga tsumi a filin yaƙi. An gane? Ƙala sai Nana Aisha ta ce, walaisa ta bi muganniyataini, su ɗin ba mawaƙa ba ne. Kaji? Su ɗin ba mene ba? Ba mawaƙa ba ne. Faƙala Abubakrin, suna ɗan dundufansu suna yin waƙoƙinsu, na Aisha tana gefe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance akan wani ɗan karaga, sai ya ja mayafi sai ya toshe kunnensa, ya rufe kansa haka. Faƙala Abubakar, kwatsam sai ga Abubakar ya shigo. Yana shigowa sai ya ce mata, a mazamir shaitan fi baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kiɗa na shaiɗan a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya hauta da fushi, ransa a ɓace, ya hau kan Nana Aisha kamar zai dake ta. Abubakar babanta. Wa zalika fi yawmi idin, ya ce wannan abin ya faru ne a ranar Idi. An ji wannan? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu sai ya daga kansa sai ya ce Abubakar, ya Ababakar, ya ce ya Ababakarin, da'huma, bassu, ka bassu, inna li kulli yawmin, inna li kulli qaumin id, kowace al'umma suna da ranan idin su, ranan shagalin su, fal yawma iduna, yau ranan shagalin mu ne. An ji wannan? To, wannan hadisin shine hadisin da ake magana a kansa. Shin wannan hadisin ya halatta kenan a ji kiɗa a ranar Idi, a ɗauko DJ a zo a ajiye shi, a kunna kiɗa irin na disco wanda yake magana na sha'awa, girgiza ƙirji, girgiza kaza, mata suna juyawa? Shine wannan umarnin da aka yi? Shin a ranar jajiberi ya halatta ku je ku ɗauko DJ ku ajiye a tsakiyar angonku ku yi rawa? Wallahi bai halatta ba, kuma ba addinin mu ba ne wannan. Wallahi summa tallahi bai halatta ba, wannan ba addinin mu ba ne. Wannan shine. Ina fata an fahimta. To bari ka ji. Malam ya ce, wa qad takallama Ibnu Rajab al-Hanbali fi sharh al-Bukhari. Ibnu Rajab yayi magana a cikin sharhin da ya na Sahihul Bukhari alal hadis, ala hadha al-hadis, akan wannan hadisi. Fa zakara, sai ambata, anna aljariyatayn kanata tuganniyani bi shi'rin fihi marasi alqatla yawm bu'as. Wa'annan mawakan yara da aka gayyace su suka zo suke yin wannan dan dundufa da kuma waƙan da suke yi, suna yin waƙa ne irin na jarunta, waƙa da ke ɗaga tsumi a fagen yaƙi, ba waƙa na soyayya suke yi ba. Kaji wannan waƙan da yanzu ake sawa a ranar jajiberi da wanda 'yan mata suke sawa a tsakiyar anguwa a irin garuruwa, gwandama mu garin nan da sauƙi, amma sai ka kama nan ka shiga Jos za ka sha mamaki, sai ka je Lafiya, Nasarawa State, za ka sha mamaki, sai ka tsallaka ka je can wajen Maraba za ka sha mamaki.
Akan hanya a ranar jajiberi zaka ga maza da mata sun yi haya, an kafa DJ, ana ta girgijewa, mata suna rawa na rashin mutunci, suna karkaɗa kirjinsu da sunan wai ana murna wai sallah ya zo. Wallahi wannan ba addinin Annabi Muhammad ba ne. Wannan a cikin addinin Kiristanci aka san sa, wannan addinin kafirci aka san shi, ba addinin musulunci ba. Saboda haka addinin musulunci bai halatta muku ku je ku ɗauko kiɗa ku zo ku saka saboda yau ranar sallah ba ne. Bai halatta muku ku yi kiɗa a ranar jajiberi ba. Ku san wannan ba addinin musulunci ba ne. Wannan ba addinin musulunci ba ne, kuma baya cikin karantarwan Annabi Muhammad. Kiɗa karantarwan sufaye ne, kuma addinin sufaye daban, addinin musulunci daban. Wannan kenan. Saboda haka sai ya ce wa annal murada bil gina'i ma'a raf'i saut ma'a tardid wa lam takun fihi da'watun lil fujur. Yace abin da ake nufi da suna kiɗa a nan, waƙa a nan wajen, ana nufin waƙa ne da yaran suke daga sautin su, amma ba suna kiɗa ba ne da waƙa irin na soyayya da fajirci, girgiza girgiza kirjinki, girgiza kazanki ba, a'a. Walam tusahibuhu musiqa, kuma kiɗa irin wanda muke sawa yanzu bai kasance tare da wannan ba. Ibn Rajab sai ya ce ar-rukhsa lil jawari fi yawmi aidin fil lu'ab wal gina'i bi gina'il a'rab. An yi hurhusa ne ma wayannan 'yan mata guda biyu da suka zo suke yin wannan kiɗa da kiɗa da suke yin wannan waƙa da waƙa irin na Laraba wanda yake mene, wanda yake ɗaga musu wato ainihin jaruntansu a fagen yaki. Yawmul eid, ranan idi. Wa in sami'a dhalika an-nisa'u war rijal, ko da maza da mata sun ji. Wa in kana ma'ahu duffin misla duffil arab, in ya kasance akwai dundufa kamar yadda da ake sawa a cikin ruwa, yadda tsofi suke suna bubbugawa, ya ce ko da in sa irin wannan to babu laifi, amma ya zamo ya kusanta da irin wannan. To amma waƙan waƙa ne irin wanda ake yin sa na jarunta, ba waƙa na soyayya ba, wanda zai iya daga sha'awa ya kai ma namiji ya taba jikin mace ko wani abu makamancin haka ba. Wannan kenan. Saboda haka sai ya ce fa amma gina'ul a'ajim bi alatihim, amma waƙa da abin da ake waƙa na waɗanda ba Larabawa ba, falam tatanawala rukhsa, ita bata ɗauki wannan rukusan ba. Saboda haka DJ da kuka ɗauko baya cikin abin da aka halatta a mene, a ji kiɗa da shi a ranar sallah. Baya cikin abin da aka halatta a yi rawa da shi a ranar sallah, rawa haramun ne. MP da ka ɗauko ka saka kake rawa a ƙofar gidan kuwai kana murna ranar sallah ne, wannan baya cikin abin da aka halatta shi a musulunci, ba addinin mu ba ne wannan. An ji wannan? Wa in summiya gina, ko da an kira shi da sunan waƙa ko kiɗa, wa summiya alatuhu dufufan, ko da an kira sunan abin kiɗan MP ka an kira shi da suna addufu, lakin bainahuma min tabayun, a tsakaninsu akwai bambanci ma la yakhfa ala akilin, wanda baya buya wa mai hankali. Fa inna gina ala ajim bi alatihi yusiru hawa, domin kiɗan waɗanda ba Larabawa ba, kiɗa irin na Turawa, kiɗa irin na Hausawa waɗanda suke bugawa, Wannan fa yusirul hawa, yana sanya zuciya ta kwankwasa, wa yugayyiru tiba, yana canja ɗabi'a na mutum, wa yad'u ila ma'asi, yana kira zuwa ga sabo. Fa huwa ruqyatu zina, wani lokaci ma na kira zuwa ga zina, yakan kai mu a dinga runguman mata a wajen. Saboda haka bai halatta ba. Wa gina'ul arab, amma wannan gina wannan waƙa na Larabawa da aka yi, al-murakhas fihi, wanda aka yi wato ainihin sassauci a kansa, laysa fihi shay'un min hazal mafasid bil kulliyya albatta, a cikin sa babu wannan barnan wanda yake gaba ɗaya. Fala yadkhulu al-gina'ul a'ajim fi rukhsati lafzan wala ma'ana. Saboda haka wannan DJ da kuke ɗaukowa baya cikin abin da aka sassauta shi ta kusa ko ta nesa a wannan babin. Saboda haka laysa hunaka nassun an shari'i bi ibahati ma yusamma gina wala duffan, babu nassi da ya halatta a yi waƙa da kiɗa a reraya a girgije ko a yi duffi, babu nassin da ya halatta wannan a shari'a. Wa innama hiya qadaya a ayan waqa al-iqrar alaiha, iyaka kawai wani abu ne wanda ya tabbata a wannan ranar sallan da manzo Allah ya tabbatar. Walaysa min umumin, Wannan ba yana nufin umumi ne na ko da yaushe ku zamo a cikin kiɗa kuke, cikin yabon manzon Allah kuna sa kiɗa ba. A'a. Manzon Allah sallallahu alaihi yayi magana ya ce da su zo a cikin al'umma na a bayana, yastahilluna khamr wal khanazir, da su zo su halatta shan giya da cin naman alade, wal ma'azif, da kuma da kayan kaɗe-kaɗe na jita na raye-raye, da su zo su halatta shi. Kuma kaga mun zo wajen. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a maganganunsa babu abin da ya halatta wannan. Idan mutum na neman zaman lafiya a rayuwarsa, ya nisanci wannan aiki ƙwarai da gaske, ya nisanci wannan. Da wannan dalilin ne ya saka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu ya faɗa yake cewa fa fi hadha hadis, hadisin da muka karanta wanda Abubakar ya zo ya kori wa'annan yara, bayan akwai bayani anna haza, lallai wannan abun lam yakun min adatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, baya cikin al'adan manzon Allah jin kiɗa tare da sahabbansa. Kaji baya cikin al'adan manzon Allah jin kiɗa tare da sahabbansa. Walihaza sammahu Siddiq radiyallahu anhu, saboda haka Abubakar Siddiq ya ce mazamiru shaitan, ya ce kiɗan shaitan, wan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama a gidan manzon Allah, inda a ce al'adar manzon Allah ne har da shi da sahabbansa suna rawa, da zai faɗa haka? Ba zai faɗa ba. Amma saboda an samu jahilin malami wai fito ya ce wai sabon manzon Allah sun yi rawa a ranar Idi. To Allah ya tsine wa mai ƙarya. Kuma wannan magana in baka tuba ba kai kafiri ne. Sahabban manzo Allah da manzo Allah suka yi rawa a ina? Maƙaryaci zindiki. In baka tuba ba kai arne ne. Wallahi in baka tuba ba kai arne ne. A ina aka ce maka manzo Allah ya taba yin rawa? A ina? Kafiri kawai. To ka tuba, ka tuba akan wannan magana. In baka tuba ba kai arne ne. Wallahi kai arne ne, ka kafurta. Saboda haka wannan khuza abaladin da iskancin ba za mu ɗauke shi a cikin musulunci ba, ƙwarai da gaske. Kiɗa da rawa baya cikin addininmu. Allah madaukakin sarki ya siffanta kiɗa da rawa da fito a coci aka san shi. Wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya. Wannan shine. Amma addinin mu babu kiɗa babu rawa. Addinin mu babu kiɗa babu rawa. Kiɗa da rawa addinin sufaye ne. Su kuma sufaye addinin su daban, musulunci daban. Kaji wannan kenan. Allah ya sa mu gane. Saboda haka sai ya ce, saboda haka samun abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karrara shi bi annahu yawma idi, a ranar idi kawai manzo Allah ya ce a bar wa'annan. Kuma da aka kore su manzo Allah ya ce su dawo? A'a, fita suka yi suka gudu. Shikenan ba a dawo da su ba. Kuma daga nan ba a sake rawaitowa Nana Aisha ta sake kiransu ba. Wasigadu yurakhasu lahum fil lu'ab fil a'yad. Amma yara ana musu rangwame akan su yi wasa a ranar sallah. Wa qala fi sahih, ya fada cikin sahih ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ga manzo Allah annahu qala, ya ce kullu lahawin yalhu bihi ar-rajul fa huwa batil. Dukkanin wani shaƙatawa na wuce iyaka da wato ainihin batsala da girgijewa da mutum zai yi, to fa huwa batilun, wannan barna ne a cikin shari'a. Illa ramyatan bi qausatin bi illa ramyatan bi qausi, sai dai abin da mutum zai zo yayi na jifa da kifansa. Wa ta'adibihi farasihi, da kuma gudun dokinsa, gudun doki wannan babu laifi akai. Wa mula'abatu imra'atihi, da kuma yin wasa da matansa, yayi guje-guje da matansa, wannan babu laifi. Fa innahunna min alhaqqi, wannan na a nan a cikin gaskiya. Wal batilu min al a'mali ma huwa ma laysa fihi manfa'a. Lalataccen abu wanda babu, wanda ake kiransa da suna al batil a shari'a, shine abin da bai da amfani. Fa hadha yurakhasu fihi lin nufus allati la tasbiru ala ma yantafi. Wannan yakan zama rukusa ne ga ran da ba ta yin abin da zai amfane ta. Wannan kenan. Saboda haka shari'a bata halatta mana mene jin kiɗa ba. Da wannan yasa Ibn al-Qayyim yake faɗa, ya ce falam yunkir rasul sallallahu alaihi wa sallama ala Abi Bakarin tasmiyatu gina bi mazamir shaytan. Manzon Allah bai yi inkari wa Abubakar ba lokacin da ya kira me kiɗan nan da suna me kiɗan shedan ba, raye-rayen shedan ba.
Wa aqarrahuma, amma kuma sai ya tabbatar da su akan abin da suke yi. Li'annahuma jariyatani, saboda su yara ne. Gairu mukallifataini tuganniyani bi gina'il ara. Ba a kallafa musu wani abu na shari'a ba, suna yin waƙa da irin waƙa da Larabawa. Alladhi qila fi yawmi harbin, wanda aka faɗi wakan a ranar yaki. Bu'asin min ash-shaja'ati, wanda a cikin sa akwai jarunta, wal harbi, da kuma daga tsumi na yaki. Wa kana al-yawmu yawmu eid, wannan rana rana na idi ne. Fatawassa hizbu shaytan, saboda haka shi yasa rundunan shaytan suka yadu a wannan rana. Fi zalika, wannan rana, ila sauti imra'atin jamilatin ajnabiyya, zuwa ga jin sautin mace wacce take manisanciya, aw sabiyin, ko yaro, amra da sautahu fitina, wanda sautinsa zai iya haifar da fitina, wa sautu wa suratuhu fitina, da kuma suransa ya zama fitina. Yuganni bima yaɗu ila zina wal fujur. Saboda haka duk abin da wakan da za a yi shi wanda zai iya kira zuwa ga barna, zai iya kira zuwa ga zina, a wannan rana haramun ne. Saboda haka ya kamata ku sani, ba abin da ya halatta muku jin kiɗa a ranar sallah. Ku je ku kira DJ ku baza a cikin anguwa, haramun ne. Yadda ya zamo haramun a wajen sallah, haka haramun ne a ranar sallah. Wannan shine fahimtar mu. Saboda haka wannan abin da ake so a kawo haramun ne a shari'ar musulunci. Yace saboda haka abin da ake wa shurbil khumuri, da shan giya, ma alatin lahawi, da zuwa da abubuwa na jita na kaɗe-kaɗe da raye-raye, allati harramaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah ya haramta, fi iddati ahadisin, ahadisai masu yawan gaske, kama sai ya ma tasfiqi war raqsi, kamar da zai zo da haramci na tafi da rawa, wa tilkal hay'a al munkara, da kuma girgijewa akan abin da yake na munkari a shari'a, allati la yastahilluha ahadun min ahli al-awsat, wanda babu wanda yake halatta wannan sai dai masu bautan gunki, fadlan an ahli ilmi, akan falala na ma'abuta ilimi, wal imani, da imani. Wa yahtajjuna bi gina'i jawariyatayn ghayr mukallafain bi nashid al-arab wa la yuha fi shaja'ati wa fi yawm al-eid. Suna kafa dalili akan cewa wai wayannan yara guda biyu an ba su sun yi dan buga dundufa, sun yi waƙa a gidan manzon Allah a wannan rana. Yace to wannan baya zama dalilin da zai sa babban mutum ya sanya kiɗa ya zauna ana girgijewa yana kallo, ko kuma shi na rawan a ranar sallah. Baya halatta shari'a musulunci. Wannan baya cikin addini mu, yana cikin addinin masu bautan gunki ne, yana cikin addinin masu bautan wani Allah ne. Saboda haka ya ƴan uwa, abin da yake tabbatacce shine wayannan abubuwan ba su halatta, ba su halatta a shari'ar musulunci, ba su halatta. Wannan kenan.